A yayin da wasu daga cikin malaman Izala na jihar Kano suke fitowa suke ta maganganu cewa suna gani ba za a yi wa Malam Lawan Triumph adalci ba a sakamakon kwamitin da Majalisar Shura ta kafa na wa'anda za su binciki Malam Lawan Triumph akan abubuwan da ake zargin yayi na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda su wa'annan malamai musamman Barista Ishaq da shi kuma Anas, Malam Anas, suke ganin cewa abubuwan malaman da aka sa malamai ne wa'anda suke adawa da shi Malam Lawan Triumph da sauran maganganu da suka yi. To a yanzu haka an ba su amsa. An ba su amsa akan wannan tuhuma da suke. Ku biyo mu yanzu 'yan uwa ku ji mu haɗa ku da Sheikh Suleiman Gombo a ji amsar da ya bayar akan maganganun da suka yi.
To abin da muke tambaya ga gwamnati ko kuma mahukunta waɗanda abin ya guce ta gabansu suna gani shine menene ya kawo Malam Abubakar Maɗatai cikin wannan kwamiti alhali baya ciki? Menene abin da ya kawo shi? Tare da cewa abin da ke tsakaninsa da shi Malam Lawan na saɓanin ra'ayi da saɓanin fahimta da adawa da raddi da ike masa mai zafi abu ne da ike sananne. Wace ƙofa ce aka buɗe aka ce Abubakar Maɗatai ya shigo shi ma ya zo ya zauna a yi da shi? Dama mitin ko kira da aka yi na kwamitin shura ƙofa ce buɗaɗɗiya ta cewa wanda ike memba ne da wanda ba memba ba shi ma ya shigo ya zauna. To babu shakka wannan abu ne da ya sa mana damuwa, ya sa mana ƙaiƙayi, wanda a kyakkyawan zatonmu shine ita gwamnatin Kano ba da saninta aka yi wannan ba. Wanda idan ya kasance da saninta aka yi wannan, to zai cire mana ko zai sa mana damuwa ko shakka dangane da zaton da muke da shi kyakkyawa a kanta. Akan cewa to da akwai kuma wani abu kenan da ake ƙoƙarin a shirya wanda ike ba bai dace da tsari ko kuma bai dace da yanayi na adalci da ake kyautata wa ita gwamnati zato a kansa ba.
To alhamdulillah. Anas ya shiga cikin jalala, Anas na cikin jalala ko sai an kai mishi ɗauki. Anas tambaya yake shi da cikin kwamitin ba wanda ya gani sai Malam Bakar Madatai. Yana tambaya me ya kawo Malam Bakar Madatai cikin wannan tafiya. A lokacin da Malam Bakar Madatai yake cikin tafiyan da za su tuhumi Malam Abdul Jabbar, ba wanda ya fito tambaya me yasa ya shiga wannan. Kuma Malam Bakar Madatai a irin tafiyansa wani irin mutum ne wanda yake kan gaskiya. Abin da sani ce yake kan gaskiya a lokacin kadiyar Abdul Jabbar, a Malam Bakar Madatai a mutum ne wanda a cikin akwai littafin da ya rubuta har yake yaban Abdul Jabbar. Malam Bakar Madatai yana zuwa wajen majalisi na Abdul Jabbar, yana zuwa, amma shi Malam Jabbar din yana zuwa wajen karatunsa. Idan Malam Bakar Madatai yana zuwa wajen Malam Jabbar, Malam Jabbar yana iya sallaman wanda suke gabansa su zauna su gana da shi Malam Abubakar Madatai. To amma da kadiyar da ake tuhumarsa ta zo, duk da wannan kusancin, duk da wannan alaƙar, duk da wannan abin da yake tsakaninsu, wanda kana iya cewa akwai kyakkyawar alaƙa kafin faruwar wannan abin tsakanin Malam Bakar Madatai da Malam Jabbar, akwai kyakkyawar alaƙa. Amma da ya zo akan annabi sai ya ja daga, ya ja gefe, je tsaya, ya ce abin da ake faɗa wa annabin nan ba daidai ba ne. Shi ne yana daga cikin mutum na farko wanda suka fara ƙalubalantan shi Malam Abdul Jabbar ɗin akan abin da ake tuhumansa da shi. Kuma aka je, har aka je inda aka yi zaman, ba ku taɓa fitowa kun yi magana kun ce me yasa aka yi haka ba. Sai yanzu an zo gaban naku kuna nema ku kuna ganin cewa an zo ana ganin cewa ga tafiyar da ake, kuna so ku shigo da wata shubuha saboda Malam Bakar Madatai ya shiga yana ciki, wai mai kawo shi? To Malam Bakar Madatai zai kai kanshi gidan gwamnati ne haka kawai? Zai kai kanshi? Ai ba su kaɗai ba ne yan Tijjaniya a Kano. Me yasa sai su kaɗai ne suka je gidan gwamnatin? Me yasa su kaɗai ne suka zauna aka yi magana? Me yasa su kaɗai ne ita kanta majalisar shuran ta nema? Ai ya nuna cewa kiransa aka yi, shi bai kai kansa ba, bai kai kansa ba, kiransa aka yi. To saboda haka abun ba wani abun nan ba ne, wakilci ne. In an ce je wakilci ɓangaren da yake tafiya akai, laifi ne?
Kuma tun da yana daga cikin mutanen da ba su yarda da irin abubuwan da ake jingina manzo Allah ba, ai ba su yarda ba. Ba su yarda ba. Ka ɗauko kana wata magana Anas, kana cewa yana mishi raddi mai zafi, yana a'a, shi Lawan din baya raddi mai zafi. Shi Lawan din baya raddi mai zafi. Yau ne kasancewa Malam Bakar Madatai yana wa Lawan raddi, shi Lawan din baya yi wa raddi mai zafi. Da ku ringa yin adalci, duk da dai an zo gaban da kun san a za ku ji wuta ne a hannunsa. Malam Bakar Madatai, subhanallah, ai shi kanshi na san Lawan nan idan ya ji cewa da shi za a yi, da shi yana cikin tafiyan ko da shi za a yi, ya san ba zai kwashe ta daɗi ba, ya sani. Magana ke ta hujja, ba magana ta hauragiya ba. Hujja kawai, shi mutumin naku ya kawo hujjojinsa ya baje, su malamai su ɗauko hujja su baje, shikenan an wuce wajen. Ba wani maganan a zo ai kaza kaza, bara muku adalci. Me ya kawo rashin adalci? Me ya kawo rashin adalci? Gwamnatin ma kuna tuhumanta kenan? Me ya kawo rashin adalci? Tun kafin abin kuna nan kuna ta kawo korafi, kuna ta kaza, kuna ta kaza. Duk waɗannan abubuwan akan idan ku aka na Malam Abdul Jabbar kun gani. Shi ba mishi rashin adalci ba, sai ku ne za mu rashin adalci? Abin da ya faɗan nan ba ƙaga mai aka yi ba, ba buɗe bakin shi aka yi aka sa mai aka ce faɗa ba, shi ya faɗa. Akwai inda yake cewa ai shi Abdul Jabbar an ce mishi minti 10 ya kasa kawowa, ni a minti 5 ya maimaita minti 5 ɗin ya kai su uku, shi a minti 5, shi a minti 5, shi a minti 5. To an zo gaban inda za je minti 5 kuma kuna maganan cewa kuma su su ce a kawo minti 5 ɗin, su Malam Bakar Maɗatan ne yayi, su ne za nuna musu a minti 5 ɗin. To saboda haka ai tun da ya shi da kansa ya faɗa cewa zai yi, ku ƙyale sai yi. Duk wannan shure-shure ne kuma baya hana mutuwa.
Ya yi referring wannan magana zuwa ga shura. Labarin da muka samu a shuran nan, an yi constituting committee na mutum guda tara. Wannan mutum guda tara, ɓangaren Tijjaniya suna da guda uku, ɓangaren Kadiriya suna da guda uku, sai Izala aka haɗe mu a waje ɗaya, mu muna da guda uku, kaga guda tara kenan. Sannan sai aka sauko waɗansu mutane guda biyu wanda su ma kyakkyawan zatonmu, zato ne, kyakkyawan zatonmu suna da alaƙa da ɗariƙa, don ɗaya daga cikinsu an ce mana ana yin maulidi a ƙofar gidansa. To kaga kenan su suna da mutum takwas, mu muna da mutum 13, wanda kaga wannan tun daga nan gurin babu adalci a constitution na wannan, wato a component na wannan wato kwamitin, kamar babu adalci a ciki. Domin yanzu idan aka zo aka yi kiki ka sai aka ce a ƙuri'a, kaga yan Tijjaniya da Kadiriya za su haɗe a guri ɗaya, mu muna waje ɗaya, su suna da mutum shida, mu muna da mutum uku, sannan ga ƙarin waɗancan mutum biyun, ko mu suka jefa wa ƙuri'a sun dai defeating mu. To da haka adalci a nan gurin shine wannan kwamitin ya ƙunshi mutane daidai da daidai. Yan ɗariƙa sunan Ƙadiriya da Tijjaniya duka yan ɗariƙa, sunan Ƙadiriya da Tijjaniya duka sufaye, amma in an shigo cikin wannan umbrella akwai Tijjaniya a nan, akwai Ƙadiriya a nan. Kamar yadda mu ma sunan mu Ahlus Sunna gaba ɗayan mu, wanda a cikin mu akwai izalar, akwai ƙungiyar Izala, akwai kuma Salafiya, waɗanda su ba sa ƙungiya, kawai sunna suke yi. To da haka adalci in za a yi shine an ba Kadiriya mutum uku, an ba Tijjaniya mutum uku, to za a ba wa ƙungiyar Izala mai shugabanci a jihar Kano ta Dr. Abdullahi Usman Pakistan, ta Dr. Abdullahi Sale Usman Pakistan, to a bashi, a ba su guda ukun su. Yan Salafiya wanda ba sa yin ƙungiyar Izala amma ahli sunna ne, su ma a ba su mutum guda uku, kaga an samu 12. Sannan waɗannan neutral ɗin da za a sa Salafiya.
Barista, Allahu akbar. Barista, duk mai kawo wannan lissafe-lissafen gaba ɗaya. Ya kamata a ce in ana karatu a koma ana duba karatun baya. Lokacin da aka zo aka yi zama da Malam Abdul Jabbar, mutanen da aka haɗa gabaki ɗaya ba wani mutumin da suke da samun suke da fahimta da shi. Ba wanda yake kan tafiyan shi Malam Abdul Jabbar a lokacin, hatta alƙalin ma da ya jagoranci tafiyan shi ma ba sa tare da shi. Saboda haka abin da ya kamata malam ya gane a matsayin kuna malaman sunna, ku gane ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan mutanen duniya za su haɗu don su amfanar da kai, ba za su amfanar da kai da komai sai abin da Allah ya rubuta maka. Haka in za su taru don su cutar da kai, ba za su cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Wannan shine tsarin duk mutumin da ke sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau idan mutanen Kano ne gabaki ɗaya da su haɗu dan ayi wannan zaman, Idan yana da gaskiya, magana ya kare, ba wani abin da zai same shi, ba wani abin ba za su iya mishi komai ba wallahi. Yau idan duk jama'an Kano haka, idan duk jama'an Kano gatan shi ne wallahi, idan ya zauna akan wannan aka ce nuna ya ce babu, to kaga ya nuna cewa abin da yake faɗan da ba shi yake faɗa, kawai yake kirkirowa yake faɗa. Sau mutane ba abin da za su maka. Batun an ba Tijjaniya uku, an ba Kadiriya uku, an ba waye uku, an ba, to ya kake so a yi abin dama? Ya kake so a yi abin? Yawan kuɗe ne da su misali. Ai tun da ka yance Tijjaniya, ɗariƙan Tijjaniya daban, ɗariƙan Ƙadiriya daban, duka dai manhaji ne na sufaye, wannan gaskiya ka faɗa. Amma ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce mai zaman kanta, ɗariƙar Ƙadiriya ɗariƙa ce mai zaman kanta. Kuma yanzu an ce kuma a cikin irin jama'an ku, ai rarrabuwan da ku kuka yi ba za a iya, misali akwai 1, akwai 2, akwai ta Kaduna, akwai ta Jos, akwai Salafawa, akwai kuma wanda su ɗan ba ruwansu. To kowanne a ce waɗannan jinsi biyar a ɗauko a ba mutum uku uku, ya abin zai kaya? Ai ba zai yiwu ba. So kar ka damu da yawan mutane barista, kar ka damu da yawan mutane, a yi dai abin da yake kawai, amma kar ka damu da yawan mutane, ba wai yawan mutane ba ne. Wallahi tallahi ba za a taɓa zalunta shi ba. Mutanen da aka saka mutane ne masu adalci, daga namun hannakun duk mun yadda da su mu. Abinda mu muke so a nuna mana irin waɗannan misalan da ake dangana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su, da irin abubuwan da yake danganawa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana da kaza, su ne muke nema a nuna mana su a cikin littafi, a cikin hadisi. Dama ko abin da kuke nema ayan Qur'ani da hadisi, to muna so mu ga waɗannan abubuwan a cikin ayan Qur'ani da hadisi. Wannan shine kawai, ba wani abun dogon surutu a ciki. Amma tun kafin a je kuna duk kun daga hankalinku, ku manyan kuna nan kuna ta shura sun yi kaza, shura sun yi kaza, su kuma yaran suna nan suna ta dura zagi a comment section da da sauransu. Tun kafin a je ko ina, me wanda yake da hujja yana zagi ko yana faɗa? Ai hujja ce, ranan baje hujja ce, a fito a faɗa abin da za a faɗa kawai, wannan shine.